Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
So su irin su Dan Bello da sauransu, ni abin da nauka abin da suke yi abun nishaɗi ne. Kamar misali mutum ne wanda yake sharholiya ko yawa, a fito a dan bayyana abu, a yi dariya, a ji daɗi, mu gani, a sake nunawa, a yi liking, a yi sharing.
Na'am, nishaɗi
To ya tsaya a nan. Amma wai a ce wai shugaban ƙasa misali yana da hannu a tace mai da shigo da mai da waye-waye da sauransu ga baki ɗaya, duk wannan abubuwan sai in ga kaman ana dunkula mishi wani nauyi ne wanda bai dace ba. To abin da ya hana gidan man Dangote aiki ya fi ƙarfin shugaban Najeriya. Wayannan mutanen Turawan yamman suka zo da shi, su burinsu shine duk inda ake tace mai a duniya, in dai mai din daga ƙasa yake fitowa, a daina amfani da shi.
Game da bidiyoyi na zarge-zargen mahukunta da Ɗan Bello ya kaddamar akan 'yan siyasar Najeriya, kama daga kan shugaban ƙasa har zuwa kan wasu daga cikin 'yan siyasar jihar Kano. Adamu Garba ya binciko inda Ɗan Bellon ya samo tushen waɗannan zarge-zarge da yake yi wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, har ta kai ga Ɗan Bellon ya yi bidiyo akan cewa shugaban ƙasar Najeriya ya mallaki rijiyoyin mai da ma refinery a ƙasar waje, wanda shi ke haƙar mai a nan cikin gida, kana fitar da shi waje zuwa refinery ɗin shi a tace kuma dawo da 'yan ƙasa. Inda a cikin wannan bidiyo za ku ji cikakken bayani daga bakin Adamu Garban akan waɗannan zarge-zarge da ma asalin masu ruwa da tsaki gurin dakatar da Dangote Refinery daga fara amfanar 'yan Najeriya.
Kan shi ɗauki labarin ya ɗauka ne a wani handle haka na Twitter, X kenan, a wani kiran shi Anonymous, wanda ba a san shi ba kenan. Bai da fiska, bai da suna, bai da komai, shi ya ɗauko wannan labaran ya zo ya zuba. So daga nan shine Bello ya ɗauka ya fassara da Hausa, ya yi shi dalla dalla, ya tallata wa mutane. So wannan shine a nasu gani. Man Najeriya, bari in gaya maka dalla dalla yadda yake. Asali yadda muke a Najeriya, mu ne da waɗanda suka zo suka kafa ƙasan, Turawan mulkin mallaka kenan. Tare su suka kafa ƙasan, su suka yanka Najeriya, su suka ba mu ita. Kuma ba su ba da ƙasan ba sai da suka tabbatar da akwai mai, saboda an tabbatar da cewa akwai mai a Najeriya daga 1956 ne, shekara 1900 kenan da 56, Kafin ma a bamu independent a da 60.
Na 56.
Ko ba haka ba? So da aka yi haka, da aka tsara Najeriya, sai aka ce to iya man da muke fitarwa a Najeriya, kashi 60 shine na 'yan Najeriya, sannan kashi 40 nasu.
Su wanda suka rene mu.
Su wanda suka rene mu. Haka aka ba kasan. Yanzu idan aka ce mun fitar da mai ganga miliyan 1, that means 600,000 ne namu a ciki, 400,000 na wa'annan mutanen ne.
Nasu.
To sannan sai gwamnatocinmu na Najeriya, tun da muka dawo demokaradiyya, especially tsakanin gwamnatin Jonathan da gwamnatin Buhari har nan zuwa gwamnatin Tinubu, sai aka riƙa samun akasin kuɗi, saboda mun cicciyo basussuka da yawa, wanda abun ya zo ya yi yawa, ana kiran shi debt to GDP. So dole sai mun yi nemo wani kuɗi ta wani hanyar za a ci gaba da running ƙasan. Shine sai aka ce to yanda za a yi, a riƙa sai da man nan in advance, sai a karɓi kuɗin, sai a ci gaba da aiki da shi. Misali, idan muna da ganga 600,000, sai mu ce to why not mu kira masu saya, mu ce musu don Allah ku ba mu kuɗin ganga 10,000,000, za mu riƙa biyan ku kowane rana, za mu riƙa ba ku miliyan 200,000 har ya cika miliyan 10, amma ku ba mu kuɗi mu yi amfani da shi. So haka aka yi ta rarrabawa har ya zo lokacin da gwamnatin Tinubu ta karɓi mulkin Najeriya, ganga da muka rage da shi namu wanda za mu iya cin gashin kanmu gaba ɗaya bai fi 216,000 ba.
Subhana.
Duk sauran an sayar.
Kai.
To sannan idan production namu yana raguwa, Dan gangan da muke biyarwa ma raguwa yake yi.
Yayi ƙasa.
So total kuɗi da muke samu a rana bai fi miliyan 16 ba.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. To sai ka ɗauki wannan matsaloli da aka shuka tun farko a Najeriya, sai ka dangana shi da gwamnatin Tinubu da ta shekara ɗaya. To sai kuma sai ka yi lissafin a ce a akwai wani gidan mai a Malta wanda take tacewa nashi, ko da yake na Wale Tinubu ne aka ce wani Ras Mantis, kuma Wale Tinubu an daɗe da sanin Oando. Oando nan lokacin Obasanjo ma aka ce sunan kamfanin din Obasanjo and Others. Kamfanin Obasanjo ne, haka aka ce Lokacin su Yar'Adua aka ce a'a, sunan kamfanin ne Ocean and Oil.
Haka aka ce.
Shi Wale Tinubu kawai shi front ne. Sannan yanzu kuma lokacin ya zo da yake shi yana da alaka da Tinubu, sunansu wannan Wale Tinubu, wannan Bola Tinubu, sai aka ce ai na Tinubu ne. Ka gane? So wani lokaci za mu iya fitar mu wallafa abubuwa saboda mu kawo sha'awa al'umma kuma mu samu followership da sauransu, amma ba dole ne hakan ya zama gaskiya ba, saboda asalin gangama da muke da shi na mai da ake fitarwa bai kai yanda ake bayani ba.
Ko biyan bukatun,
Bai kai ba sam. Muna da matsaloli na rashin kuɗi. Wannan abun shi yasa zaka ga yawanci idan an ce za a yi kaza, sai a rasa samun kuɗi da za a yi shi. Za a yi kaza, sai a rasa samun kuɗi da za a yi shi. So su irin su Dan Bello da sauransu, ni abin da nauka abin da suke yi abun nishaɗi ne. Kamar misali mutum ne wanda yake sharholiya ko yau a fito a dan bayyana abu, a yi dariya, a ji daɗi, mu gani, a sake nunawa, a yi liking, a yi sharing.
Na'am, nishaɗi saka da
To ya tsaya a nan. Amma wai a ce wai shugaban ƙasa misali yana da hannu a tace mai da shigo da mai da waye-waye da sauransu ga baki ɗaya, duk wannan abubuwan sai in ga kaman ana dunkula mishi wani nauyi ne wanda bai dace ba, ni a nawa tunani, saboda rigingimun ya fara ne akan gidan Dangote ko wannan refinery na Dangote. A nan muka yi magana da kai, muka yi ta farin cikin buɗe wannan gidan man.
Kwarai da gaske.
To abin da ya hana gidan man Dangote aiki ya fi ƙarfin shugaban Najeriya, saboda a Najeriya, a duniya akwai wani tsari da ake kira ESG, Environmental and Social Governance. Wayannan mutanen Turawan Yamman suka zo da shi. Su burinsu shine duk inda ake tace mai a duniya, inda mai din daga ƙasa yake fitowa, a daina amfani da shi, saboda America ta samu wani technology da suke kira na renewable energy, wanda shi wannan technology zai iya substituting mai a harkan ba da energy a duniya.
To fa.
So ba yanda za su yi su yi nasara da wannan sai sun rushe mai gaba ɗaya, duk gaba ɗaya duniyan mai sai a rushe shi.
Su dakushe shi.
Duk gaba ɗaya sai sun dakushe shi. Sai suka kirkiro da dokoki guda uku. Na farko suna kiran shi Inflation Reduction Act, na biyu suna kiran shi Science and Infrastructure Act, Science and Technology Act, na uku suna kira Infrastructure Act. Wayannan act guda uku na shugaba Biden shine ya addabi matsala da kaga yanzu ake da shi ma da tsakanin su da Turawan Europe. Shi yasa har Faransa suka yi rikici da America, suka ce su ba su yarda da wannan tsarin nasu ba. Suka je suka fara harka da China, aka yi ta rigingimu kwanakin baya. Duk wasu kamfanonuwan Germany sai da aka rurrufe su, duk suka gudu suka koma America, saboda idan ba America ma kake da kamfani ba, ba za ka samu iya dala da za ka gina wato masana'antanka ya daidaita da wannan tsarin sabon energy da suka kawo ba. So burinsu shine su ba su da babban competition a duniya sai harkan man fetur. Shine sai suka fara adawa da man fetur, suka je suka afkawa yaƙin Russia da Ukraine, saboda Russia ita tafi kowa fitar da mai a duniya. Yanzu kuma suka zo tsakiya, Middle East kenan, inda ake rigima da Israel. Burin maganan Israel ba magana ne wai na wai maganan wai addini ko kuma bangaranci ba. Magana ne kawai na man da yake Saudi Arabia da UAE da Iran da Iraq da Syria da Oman da kuma Kuwait da Bahrain.
Kawai dai a fake da guzuma a
Harka ne na mai. Suna so idan ita Israel ta ƙwace shugabancin wannan wuri, za ta iya gaba ɗaya yin amfani da wannan damammakin ta kashe gaba ɗaya dukiyoyin mansu. Shi yasa idan ka kula zaka gani wannan ƙungiya da aka fitar da ita sabuwa wanda ake kira BRICS, duk ƙasashe da suke da mai suke gudu su koma BRICS. Duk ƙasashe da suke gudu su koma BRICS, saboda wa'annan BRICS din group ne na wanda su kuma sun yadda mai wannan technology American ba zai rushe ta ba.
Shine To fa.
So shine yanzu rigiman da ake a duniya. So shine ya shafe mu don mu sai muka yi hanzari muka sa hannu, muka rattaba hannu a climate change agreement da aka yi a Paris. Muka je Dubai wani COP 26, muka sake rattaba hannu. Muna ga kamar cewa ai abu ne World Bank za ta bada kuɗi da sauransu, ko ba bincika da kyau ba sani ba.
Tunda ana neman kuɗi ruwa a jallo.
Eh, muka sake dawowa muka rattaba hannu a Samoa Agreement. Har aka yi ta magana akan maɗigo da sauransu, ba a san da cewa a ciki akwai dokoki guda biyu, suna kiran shi sustainable energy da kuma climate change. Duk inda ka ji an yi maka maganan climate change, to harka ne kawai na durkusar da mai. To sai gashi mu a Najeriya Allah ya ba mu dama, wani attajiri mai zuciya, mai jajircewa, mai san ƙasa ya zo ya gina factory wanda zai ba da masa, zai ƙara kafa mu akan man duniya gaba ɗaya. Za mu iya supplying wa duk Afirka, za mu buɗe masana'antu masu yawa, sannan kuma komai zai fito daga cikin wannan crude ɗin na fossil fuel. Kaga ya sha bamban da wannan tsari. Mu kuma Najeriya mun rarraba hannu akai tun kafin shugaba Tinubu ya zo ba, rarraba wasu sun rarraba, sannan kuma muka zo shugaba Buhari sun rarraba, shi ma Tinubu da ya zo rarraba a Samoa.
Wasu rarraba
To waɗannan su ne
A honorable, idan na fahimce ka, ma'ana rikicin siyasar, wato a rikicin matatar man Dangote ba siyasar Najeriya ba ne, siyasar duniya ne ta shafe ta.
Wallahi siyasar duniya ne, saboda har
Assalamu alaikum jama'a. Duk wani ɗan Najeriya mai kishin ƙasar nan, mai son ci gaban ƙasar nan, mai son tabbatar da cewa ƙasar nan ta fita daga cikin hali na yau wanda yake kawo wahala da matsaloli zuwa hali na bunƙasa da ci gaba, ya kamata mu mai da hankali akan abun da yake faruwa a Dangote Refinery, wato wannan kamfanin na Dangote na matatan mai da yake Lagos. Saboda dukkan wani abun da yake takurawa, yake janyo mana, hana mu ci gaba, yake janyo mu baya, abu ne daidai waɗannan forces ɗin su ne the same forces yanzu da suka takura ma wannan refinery. So mu duba mu gani, abin da yake takura wannan Dangote Refinery shine abin da ya sa mana ci baya shekara da shekaru a Najeriya: kunci, rashi, talauci, wahala, rashin ci gaban kamfanonuwa, rashin samar da masana'antu wa matasa, da dukkan matsalolin nan da kuka sani wanda ya addabi Najeriya, ya hana mu ci gaba, yasa za a samu shugabanni kan shugabanni. Kullum sai dai mu ce na jiya yafi na yau, na shekaran jiya yafi na jiya, na shekaran jiya wancan yafi na shekaran jiya. Ba komai bane, saboda wa'annan forces na Turawan Yamman, mutanen Amerika da Europe da ba sa son ci gabanmu a nan Afirka, especially mu 'yan Najeriya, su ne suka takura wannan Dangote Refinery ya function. So idan muka tsaya a kai muka tabbatar da cewa wannan refinery din ya ci gaba, that means za mu iya ci gaba kenan. Idan kuma refinery nan ya faɗi, to wallahi mun faɗi kenan. Jiya jiya ɗin nan wannan journalist David Hundeyin, wanda ku kun sani mu ba ma san shi muke ba saboda dan adawan mu ne, amma David Hundeyin ya ce wa'annan Turawan Yamman suka yi contacting nashi, suka ce wai ya yi musu rubutu akan bata Dangote Refinery, za su ba shi dala 500, naira 800,000 kenan. Ya fito yake bayyanawa. Wannan ba abun kunya ba ne da abun al'ajabi a ce wai mu muna 'yan ƙasa, 'yan Najeriya ma, da mu da darajar wai wasu Turawa, saboda abin da muka kirkiro zai iya kawo mana masana'anta, banda mai da rangwame da za a samu akan farashin mai, misali diesel da petrol da kuma karanzir. Su wannan abubuwa da yawa, su polish, hanyar kwalta, abubuwa da muke sha na drugs, taki da muke amfani da su a gonaki, da abubuwa da yawa da muke tsarrafawa na masana'antu, gaba ɗaya refinery nan yana fitarwa. Abubuwa ɗai-ɗai sun kai 6,000 ake fitarwa a cikin refinery. 6,000 nan kuma kowane ɗaya daga ciki ya kai shi kanshi ya zama nashi masana'antar ne babba wanda zai ɗibi jama'a. Wannan kaɗai ya kai ya kawo mana abubuwa da yawa da zai push namu ci gaba. Shi yasa Turawan nan ba sa so, saboda ta haka suka yi suka ci gaba a ƙasashen su. Refinery da suke da shi a ƙasashen su, a ɗibi mai a nan Najeriya ɗanyenta, a kai musu can su tace, su ba wa kansu ayyuka, su shigo mana da tacaccen kuma su yi forcing namun mu saya cikin wahala. So wannan shine matsala da ya hana mu ci gaba shekara da shekaru a Najeriya tun da muka samu yancin kai. Kuma wannan matsalar shine ya bayyana a Dangote Refinery. Saboda da haka mai da hankali akan abin da yake faruwa yana nan kamar mai da hankali ne akan forces da suka hana mu ci gaba da kuma yadda za a gyara su. Tun daga farko shi yasa muke ta warning akan cewa harkoki da IMF da World Bank da all these multilateral institutions da suke zuwa da agenda na wai shi climate change, COP 26, Paris Club Agreement, Samoa Agreement, ESG model, duk waɗannan tsarin gaba ɗaya an jera su ne saboda a durguzar da duk wani ƙasa da yake harkar mai. Ba komai ba, saboda ita Amerika tana da technology sabo da ta kawo wanda tana ga idan bata rusa harkar mai a duniya ba, ba za ta iya amfani da wannan technology ta ci wa nasara wa ƙasanta ba saboda ra'ayin kanta. Shi yasa ƙasashe da suka dawwama ko kuma suke harkar mai sosai a duniya kamar su Rasha da Iran da Saudi Arabia da UAE da Egypt da Iraq da Venezuela da duk wa'annan ƙasashen suka dunkufa suka kirkiro da wani masana'anta, wani alliance wanda ake kiran shi BRICS. Shi wannan BRICS alliance din, South Africa na ciki, China na ciki, Brazil na ciki, India suna ciki, duk manya-manyan ƙasashe da ake kiransu Global South, wato wanda suke kenan kudancin duniya, Global South. Wa'annan su suka tattare kansu saboda su magance Wannan matsala da Amerika ta addabi mutane da shi ta hanyar amfani da dala. Da dala kuɗi ne, amma yanzu dala makami ne. Da shi ake amfani ake ruguza arziki da dukiya da ginshikin ƙasashen al'umma. Shi yasa kowa yake gudun dala. Saboda haka wa'annan mu 'yan Najeriya, mu da muke zaune a ƙasan a matsayin mu na 'yan Najeriya, idan ba mu kawo da tsarin policy wanda ya juya mu, ya wargazar da wannan tsarin ta dala, ya koma inda muke amfani da dukiyoyinmu da muke da su, masana'antu, ma'adana na ƙasa, da kuma harka da nairan mu, mu je duk ƙasan da muke so mu je mu yi kasuwa da shi ba, kamar yadda tsarin BRICS ya zo da shi, babu inda za mu je. A yau ɗin nan, yau yau idan muka yi joining BRICS, Dangote Refinery zai fara aiki. Na san shi Alhaji Aliko ya san da wannan, dukkansu sun san da haka. Yau ɗin nan idan muka juya muka koma muna amfani da BRICS, duk wayannan abubuwan da suke matsalolin mu a Najeriya zai ƙare. Amma har yanzu mun dunkule, ga naira muna da shi, ga al'umma muna da shi, saboda dukiyan kowane ƙasa al'umma ne. Abin da yasa China tafi kowane ƙasa dukiya da duniya da India, al'umma ne suke da shi masu yawa, akwai jama'a, kuma jama'an nan su suke da consuming power. Wannan consumption power din shi yake kawo ci gaban ƙasa, propensity to consume ake kiran shi. Amma ga mu ga al'umma, aka hana su masana'antoci. Yanzu tunda har an samu masana'anta wanda zai iya kawo tattalin arzikinmu ya haɓaka, dole hankalinmu ya koma kai. Daga nan za mu gane waɗanda suka tsane mu, ba sa son ci gabanmu, da kuma waɗanda suke son ci gabanmu. Idan ba mu gaggauta shiga BRICS ba a halin yanzu, wahala kawai za mu ci gaba da yi. Shi kan shi Dangote Refinery, wallahi ban san yadda zai aiki ba. Ba yanda za a yi a tsarin da muke da tafiya yanzu a duniya, yadda muka makale wannan Turawan na yamma, babu yanda za a yi wannan Dangote Refinery ya nasara. Kuma in bai nasara ba, duk wani masana'anta da muke shirin yi a Najeriya zai zama kamar tatsuniya ne. Allah ya sa mu gane.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suka addabi al'ummar ƙasarmu Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.